Bismillahirrahmanirrahim. Allon sihiri, babi na 25. Ko da jin haka, sai ita ma sarauniya Kisatul Sawara ta dubi Wada da Ziyan a fusace, ta daka mai tsawa ta ce, "Idan har mai gidan naka namiji ne, me yasa yake jin kunyar ya buɗe a gabana? Tun da muka fara wannan tafiyar babu wanda ya taɓa ganin gashin kansa bare cinyarsa. Akan wane dalili yake ɓoye komai na jikinsa?" Ko da jin haka sai ɗan Wada da Ziyan ya yi tsaki. Ya miƙe daga cikinsu ya tafi inda jaruma Suhailat take. Shi kuwa Yarima Lubainu daman yana gefe ɗaya yana ganin ikon Allah. Lokacin da ɗan Wada da Ziyan ya je wajen jaruma Suhailat, sai ya sanar mata da duk abin da suke faɗa a kanta. Sai hankalinta ya ɗugunzuma ainun. Ta yi mamakin yadda har sarauniya Akisatul Sawara take ƙoƙarin gano haka. Kawai sai ta dubi ɗan Wada da Ziyan a cikin yaren kurame. "Kar ka damu da ita akan hakan, zargi take yi, ba ta da yaƙini akan hakan." Gama faɗin haka ke da wuya, sai jaruma Suhailat ta juya gefe inda Yarima Lubainu yake tsaye. A wannan lokaci, Samudawan maridan da jaruma Suhailat ta bazar a ƙasa sun fara jan jikinsu a ƙasa da ƙyar tamkar macijiyar da ta yi babban haɗiya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ji wata gagarumar iska a samansu. Kafin ɗaya daga cikinsu ya yi wani yunƙuri tun na an mamake su, saboda ƙarfin bugun da aka yi wa kowannensu a fuska. Take suka zube ƙasa sumammu. Lokacin da jaruma Suhailat da Yarima Lubainu suka farfaɗo daga suman da suka yi, sai suka tsinci kansu a ɗaɗɗaure da wata murtukekiyar sarƙa a jikin wata bishiya, kuma duk gaɓoɓin jikinsu a sanyaye suke, ta yadda ko ɗaga hannunsu ba za su iya ba, saboda rashin ƙarfi da kuzari. A can gefe guda kuma sarauniya Hakisatul Sawara, Sarki Darmas ɗan Wada da Ziyan ne, su ma a cikin mummunan hali, sun yi dirshan a ƙasa kamar yadda su jaruma Suhailat suke.
Har zuwa wannan lokaci wannan iska ba ta daina kaɗawa ba, ta gabar da yamma, kudu da arewa. Nan fa jaruma Suhailat da ɗan Wada da Ziyan suke ƙoƙarin buɗe bakinsu su yi addu'o'i, amma abin ya gagara. Al'amarin da ya matuƙar ɗugunzuma hankalinsu kenan. Suka rasa abin da ke yi musu daɗi, sabida tamkar suna yin yaƙi ne da abin da ba sa ganinsa. Kawai sai suka ji an bushe da wata mahaukaciyar dariya, wacce sautinta ya cika dajin gaba ɗaya. Ƙarfinta ya sa tantuna suka fara jijjiga, kamar za su tumɓuke su faɗi ƙasa. Ba zato ba tsammani sai halittar ta bayyana tsilim a gaban Yarima Lubainu, ta yadda har suna jin numfashin junansu. Ba kowa ba ce wannan halittar face aljana Badi'atul Sawwara. Cikin razana da mamaki Yarima Lubainu ya ja da baya ya dube ta ya ce, "Ke kuma waye ya kunce ki a cikin ɗaurin da na baro ki?" Ko da jin haka, sai aljana Badi'atul Sawwara ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta tsuke bakinta, tana mai turɓuna fuska ta ce, "Kai a iya tunaninka ka ɗaure ni kana tunanin ba zan taɓa kuɓuta ba ko? To ka yi babban kuskure da kai zaton haka, saboda mai rai baya fidda tsammanin rabo face ya bar numfashi a doron ƙasa. Tabbas yanzu ne za ka yi babbar nadama a kan rashin bani haɗin kai domin mu gudu tare mu tsira tare da kai." Aljana Badi'atul Sawwara ta kau da kanta wajen jaruma Suhailat ta ce, "An gaishe ki babbar jaruma. Haƙiƙa kin taimake ni kin gajarce min duk wahalar da zan sha ta haɗa wannan allon sihiri guda uku. Tun da ga shi yanzu gaba ɗayansu a hannunki. Ki sani cewa waɗancan Samudawan maridan da kika yaƙe su ba kowa ba ne ya turo su face Boka Darbusa, kuma har yanzu bai turo muku kaso 10 ba daga cikin dubun irin mugayen abubuwan da ya tanadi domin ku a kan wannan allon sihiri. Lokacin da aljana Badi'atul Sawwara ta zo daidai nan a zancenta, sai sarauniya Akisatul Sawwara ta yunƙura cikin ƙarfin hali, ta bushe da dariyar farin ciki, sannan ta ce, "Ya ke wannan aljana mai tsananin sa'a da rabo, ina mai godiya a gare ki da kika fitar da mu fargaba cikin duhun da ya baibaye mu game da abokan tafiyarmu. Tun a farkon tafiyarmu da wannan baƙuwar jarumar, idanuwana suka nuna min cewa wannan mace ce, ita ba namiji ba ne ba, kamar yadda take ikirari. Shin yanzu ke mece ce ribar ki idan kika tafi kika bar mu a wannan mawuyacin halin, maƙiya suka zo suka hallaka mu, tunda dai kin samu abin da kike nema?"
Sa'ad da aljana Badi'atul Sawwara ta ji wannan batu, sai ta bushe da dariya ta ce, "Ai shi maƙiyi ba a ba shi dama komai ƙanƙantarta. Ni ba ni da maƙiyin da ya wuce Boka Darbusa a duniya, shi kuma a wajensa ku ne manyan maƙiyansa. Tunda kun zo har gidansa kun raba shi da abin da ya shafe shekara da shekaru yana gadinsa, don ya cika burinsa na duniya. Ku sani cewa bayan na ɗaure allunan sihiri da suke wajenku yanzu, ina tafiya da tsawon daƙiƙu sarƙoƙin da na ɗaure ku za su ɓace ɓat daga cikin jikinku. Kuma kuzarinku zai dawo kamar yadda kuke a da. Amma fa ku sani, Boka Darbusa ba zai taɓa barin ƙoƙarin hallaka ku ba, tunda shi a zatonsa kuna tare da allon sihiri. Ni kuma daman zan yi amfani da wannan allon sihirin ne wanda daman asalinsa nawa ne, tunda mahaifina ne ya ƙera shi. Kafin ku fita daga cikin masifun da kuke ciki tuni na gama dukkanin shirye-shiryena, na zama sarauniyar duniya a cikin kwanciyar hankali ba tare da na fuskanci wata matsala ba. Gama faɗin haka ke da wuya, sai ta juya ta dubi Yarima Lubainu. Ta dube shi cikin wani irin murmushi na mugunta ta ce, "Tabbas ka saki reshe ka kama ganye, yanzu inda a ce ka taimake ni ka kunce ni a cikin ɗaurin da Boka Darbusa ya min, da yanzu take zan ɗauke ka na ɗora ka a kan gadon bayana, na tafi da kai can fadata. A can ne zan karanta wannan allon sihirin na gano inda kogin Imfal yake, na kai ka can ka ciro saiwar da bishiyar da ake buƙata, wacce za ka sha ka warke daga larurar da Yarima Mangul ya saka maka. Yanzu ga shi ka yi biyu babu, domin ba za ka warke ba, kuma ba za ka sake saduwa da matarka Gimbiya Yazarina ba har abada, domin a halin yanzu suna can wani waje mai mugun nisa a cikin daji, a cikin mugun yanayi na rashin sanin inda suke da ma inda za su dosa. Kuma Yarima Mangul ba zai daina farautar su ba, har sai ya riske su ya kashe Sadauki Rahaisu, sannan ya ɗauke Gimbiya Yazarina." Ko da aljana Badi'atul Sawwara ta zo nan a zancenta, sai ta ƙara bushewa da dariya a karo na biyu. Sannan ta dubi Yarima Lubainu ta ce, "Shin kana da wata wasiya ne ga mahaifinka? Tabbas zan yi maka wannan alfarmar na kai wannan wasiyarka, tunda ni ma ka yi min alfarma guda ɗaya, ta rufa min asiri baka sanar da wannan baƙuwar jaruma mai rufe fuskarta da jikinta labarina ba, sa'ad da ka gan ni a cikin gidan Boka Darbusa. Da ban samu wannan damar yanzu ba, da na shammace ku na sumar da ku, kuma na sanya muku wannan tsananin mutuwar jikin." Ko da jin haka sai aljana Badi'atul Sawwara ta sake tuntsirewa da dariyar mugunta, ta yi ta ƙyalƙyalawa kamar ba za ta daina ba. Daga can kuma sai ta tsuke bakinta ta ce, "Ai shi kenan, ni da kai zan ga wanda zancensa zai tabbata." Tana gama faɗin hakan sai ta buɗe fuka-fukanta, sai ga allon sihiri guda uku a maƙale a hammatarta. Har ta yunƙura za ta tashi, sai Yarima Lubainu ya ce, "Ya ke wannan aljana, wai shin wane ne ya kunce ki daga wannan ɗaurin da Boka Darbusa ya miki?" Ko da jin wannan tambaya, sai aljana Badi'atul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Babu wanda ya kunce ni face ni kaina. Ka san an ce mai rai baya kasa motsi. Bayan ka ƙi kwance ni ka tafi ka bar ni a cikin wannan mayuwacin hali, ina zubar da hawaye, sai na rinƙa buga kaina a jikin bango saboda baƙin ciki, kuma na rinƙa buga ƙafafuwana a ƙasa. A dalilin hakan ne ƙafafuwan nawa suka rinƙa fasa malailan ƙasan har suka haddasa rami mai zurfi. Ashe a cikin ƙasan ɗakin da nake a ciki yake ajiye littattafai da yawa na sirrikan tsafin Boka Darbusa. Da yake sarƙar da yake ɗaure da ni mai tsawo ce sosai, take na ƙarasa ɓurma ramin da ƙafafuwana suka yi, na faɗa ƙasan ɗakin, na shiga karanta littattafan. A cikin littattafan ne na ga sirrin yadda zan kwance kaina daga sarƙoƙin da Boka Darbusa ya ɗaure ni. Nan take na kamu da tsananin farin ciki da kuma takaici, ganin cewa sai a sannan ne na san da wannan damar, bayan na shafe shekaru da dama a cikin kurkukun baƙin ciki. Da wannan furuci nake yi muku ban kwana na ƙarshe." Ko da gama faɗin haka, sai aljana Badi'atul Sawwara ta sake buɗe fuka-fukanta, ta tashi sama. Kafin ƙiftawar ido ta luluƙa cikin gajimare, ta ɓace ɓat, tamkar ba ta taɓa wanzuwa ba a wajen. Bayan shuɗewar wasu 'yan daƙiƙu ne, su jaruma Suhailat suka ga sarƙoƙin da aka ɗaure su da shi sun ɓace ɓat, tamkar ba su taɓa wanzuwa ba. Sannan suka ji ƙarfin jikinsu ya dawo, da kuma kuzarinsu ya dawo, tamkar wani abu bai taɓa samun su ba. Cikin hanzari jaruma Suhailat ta miƙe tsaye zumbur, ta cire rawanin da yake kanta ta yi jifa da shi. A lokacin ne dogon gashin kanta ya zuba izuwa gadon bayanta, yana sheƙi da walwali.
Jaruma Suhailat ta cire babbar rigar da ke jikinta, doguwa ta tsarge ta da hannayenta biyu, ta yi jifa da ita, sai ga gaba ɗaya surorin jikinta sun fito. Ko da Sarauniya Akisatul Sawwara da Sarki Darma suka yi arba da wannan baiwa ta kyau wacce Allah ya yi wa jaruma Suhailat, sai suka ɗimauce suka fita a hayyacinsu. A lokacin idanuwansu suka kafe, jikinsu ya ƙame, suka ƙura mata idanu kawai. Ita kuwa sai ta durfafo su, sai da ta zo dab da su sannan ta tsaya fuskarta a murtuke. Sunana Suhailat bintu Afwan, kuma na fito ne daga wata nahiya mai nisa, daban da taku, a cikin wata ƙasa da ake kira Darul Ilmun. Ba komai ne ya kawo ni nahiyar ku ba face jaddada addinina, wanda shi ne addinin gaskiya, a bauta wa Allah shi kaɗai, wanda ba shi da abokin tarayya, wato addinin Musulunci. Lallai sai na tabbatarwa da sarakunanku da kuma bokayenku cewa bautar gumaka da tsafin da kuke yi duk ƙarya ce, kuma hanya ce ta ɓata. Idan har na isa kogin Bahar Imfal da taimakon Ubangijina, na yi nutso a cikinsa, na tsinto ɗan itatuwar da Yarima Lubainu zai sha ya warke daga asirin da Yarima Mangul ya mar, dole ne su yarda da addinin, tunda sun tabbatar babu wanda ya taɓa yin hakan, kuma babu wanda zai iya. Ku sani cewa, ko da allon sihirin na wajenmu ko baya nan, za mu isa kogin Bahar Imfal, na biya wa Yarima Lubainu buƙatarsa, da izinin Ubangijin Musulunci. Sa'ad da jaruma Suhailat ta zo nan a zancenta, sai Sarauniya Akisatul Sawwara da Sarki Darma suka dawo hayyacinsu, suna masu yin doguwar ajiyar numfashi. Sannan sai Sarki Darma sai dubi jaruma Suhailat cikin fushi ya ce, "To mu meye amfanin mu ci gaba da bin ku a cikin wannan tafiyar, tunda an raba ki da allunan na sihiri? Ta yaya za ki iya ɗauko wannan makarin maganin da aka yi wa Prince Lubainu alhalin babu allon sihiri a wajenki?" Ko da jin wannan batu, sai jaruma Suhailat ta ce, "Tunda imaninku ya karkata akan sai da allon sihiri za a aiwatar da shi, to shi kenan, zan karɓo muku allon sihirin daga hannun wannan aljana da ta zo ta sace shi." To masu saurare, bari mu dakata.